Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni na Umar S. Kalibson mai magana akan Kalibson Power Ministry, ma'ana karatun tafin hannu. Ba iya karatun tafin hannu zaka dinga samu a wannan page ɗin namu ba, ko in ce a YouTube channel ɗin nan namu ba. Har karatu akan abin da ya danganci yanayin fuskan ɗan adam, yadda aka fahimci ɗabi'un shi da halayensa, shin ya ma dace ya zamto abokin rayuwarka ko kuma wanda aka yi rayuwa da shi, ko kuma akasin haka. Bugu da ƙari da bayani akan tawadan Allah, tana ma da akwai ma'anukanta da yawa da take ƙunshe da shi ko kuma take tattare da shi wanda yake jikinmu. Ba iya nan ba, za kuma ku samu bayani akan abubuwan da suka ƙunshi ɗan adam, ta yadda muke kira da burji ko kuma muke kiran shi da zodiac sign da turanci. Yau karatun namu, bidiyon namu ya zo ne akan karatun tafin hannu. Kamar yadda kuka sani cewa ba mu gama littafin na mai suna yau Chinese Astrology ba, bayan mun yi karatu akan zanuka, yanzu kuma mun shigo karatu akan ma'anannuka, ma'ana alamummuka, ma'anukan alamummuka, saboda Hausa namu sai a hankali. So alamummuka a tafin hannu, ta yadda mun yi karatu akan ash, mun yi karatu akan star. Yanzu kuma me ma'anan cross take magana akan hannun tafin hannunka? Bugu da ƙari, me ma'anan kuma triangle yake magana akan tafin hannunka? Menene triangle yake magana akan tafin hannunka? Idan muka ɗauki karatun tafin hannu, akwai wasu zanukan da suka fitar da triangle. Triangle kuma yakan nan kala kala ko kuma yakan nan fito nau'i nau'i a tafin hannu. So idan ka lura da kyau, wannan triangle ɗin shine directly ake kira da triangle. Akwai shi a Neptune month, akwai shi a Jupiter, akwai shi a Saturn ko Sun, akwai shi kuma a kan Mars ƙarama ko Mars babba, haka zalika akwai a Mercury. Shi wannan triangle in dai ya fita a tafin hannunka, akwai abubuwan da yake magana da su wanda su ma yakan ƙunshi abubuwa masu kyau ko abubuwa marasa kyau, kuma yakan fito a different locations, ma'ana different gurare ko kuma gurare daban-daban a tafin hannu. Idan ya fito a tsakiyar tafin hannunka, shin me haka yake magana a kanka ko kuma me haka ya ƙunshi rayuwanka? Wannan ba komai yake magana ba illa yana magana akan good sign kuma good luck sign, ko kuma a ce yana magana akan good career. Ma'ana dai yana magana dai akan abu mai kyau a tattare da rayuwanka, ko kuma a ce abu mai kyau zai iya faruwa da kai na rayuwa, wanda wani abu zai iya kawo ma silan arziki ko kuma iya kawo ma silan samuwar ɗaukaka, amma ya fi representing samuwar arziki. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana indicating cewa mutum ne kai wanda zaka iya kasancewa mutum mai samun kuɗi ko kuma mai yawan samun kuɗi, ko kuma mutum ne kai da zaka dinga samun kuɗi akai akai. Bugu da ƙari, idan ya fito kamar a ce babba ko ya yi girma, shi wannan triangle ɗin yana magana zaka iya zamto shugaba ko jagora ko kuma mai mulki ko kuma a ce ma mai muƙami. Zaka iya zamto ɗaya daga cikin wannan da na lissafa. Idan kuma ya kasance ya fito ne akan kai, ke mace ce kina da shi, yana magana zaki kasance kin za ku kasance kun yi rayuwa good condition da mijinki, kun yi rayuwa mai daɗi tattare da mijinki. Idan kuma kai namiji kana da shi, zai zamto cewa za ka yi rayuwa mai kyau tattare da iyalinka, tattare da matanka. Bugu da ƙari, yana maganan cewa za a samu kwanciyar hankali da nutsuwa tattare da zamantakewa da juna, yana represent haka. Wannan duk ma'anukan shi ne ya fito a tsakiyar hannu kenan. Haka zalika, idan kuma yana da alaƙa da Neptune ɗinka ko kuma ya fito zuwa Neptune, duniyar Neptune ɗinka, wannan yana magana zai yana nuna cewa shi kuma bad sign ne wanda zai iya kasancewa kamar duk daɗin rayuwar da ka samu a rayuwarka, idan ka zamto irin ƙarshen rayuwa ka kasance very lonely, za ka kasance mutumin da irin zai yi rayuwar kaɗaici ko kuma zai kasance cikin kaɗaici, yana representing haka. Idan kuma muka zo sauran guraren, me yake indicating a tattare da wayannan guraren? Idan kana da shi a heartline ɗinka ko kuma kana da shi a marriage line ɗinka ko kuma a brain line ɗinka, duk me hakan yake nuni? Idan kana da triangle a heartline ɗinka, yana indicating zaka kasance mutum mai samuwar arziki ta sanadiyyar zamantakewan aure ko ta sanadiyyar matarka ko ta sanadiyyar mijinki idan kana da shi a heartline. Idan kana da triangle a jikin marriage line ɗinka, yana representing cewa ta sanadiyyar iyalinka zaka samu arziki ko kuma ta sanadiyyar mijinki zaki samu arziki. Ma'ana dai, idan kana da shi a heartline ko kana da shi a marriage line, yana nuna cewa aure na ɗaya daga cikin abin da zai kawo ma silan samun arziki, ko kuma ta sanadiyyar zamantakewan aure zaka samu arziki. Abin da yake representing kenan. Idan kana da shi kuma a health line ɗinka, a wisdom line ɗinka ko kuma in ce a brain line ɗinka, shi yana magana zaka kasance mutumin da zai iya samun ɗaukaka ta fagen academic, ma'ana ta fagen makaranta ko ta fagen karatu, mutumin da zai iya samun achievement ta hanyar rubuce-rubuce ko ta hanyar tsare-tsare na abin da ke da alaƙa da makaranta.
Abin da yake representing kenan. Idan kana da shi kuma a lifeline ɗinka, shi wannan bayanai ne mai yawa, amma ba komai yake representing ba illa abubuwa kamar haka: za ka kasance kana da good manner, za ka kasance mutum ne mai ɗabi'a mai kyau. Haka zalika za ka kasance mutumin da zai ɗan fuskanci challenges na rayuwa, wanda kuma zai ci nasarar challenges ɗin da zai fuskanta. Bugu da ƙari, yana nuna cewa yin business ko kuma faɗawa kasuwanci zai fi cancanta da kai, ko kuma ce zai fi kyau da kai. Bugu da ƙari, yana magana akwai great achievement a tattare da career ka, amma sai ka kasance mutum mai aiki sosai, mai aiki tukuru kafin cimma wannan nasarar. Haka zalika yana magana cimma nasarar rayuwa bayan kuma an ɗan sha challenges ko an ɗan sha fama haka a rayuwa. Idan wannan triangle ɗin yayi close to lifeline ɗinka, ba wai yana jikin lifeline ɗinka bane, yana kusa da wannan lifeline ɗinka nan, yana representing zaka iya fuskantar wasu unmentionable diseases, ma'ana irin cututtukan da za su kasance suna da yawa a tattare da kai, wanda ma ba za a iya mention ɗinsu ba ko kuma ba za a iya kiransu ba. Alal misali, ciwon da ke da alaƙa da organism, ciwon da ke da alaƙa da heart ko liver, ciwon da ke da alaƙa da ciki ko kuma abin da yake da alaƙa da kayan ciki. Haka zalika idan ka ga a yanzu da nake maganan nan, ko kuma in ka ga bidiyon nan, in ka ga kuma haka a hannunka, ka yi ƙoƙari ka je asibiti a dinga duba ka lokaci zuwa lokaci. In ka kasance kana da triangle a wannan gurin, lokaci zuwa lokaci zai yi wuya ka je asibiti a duba ka, ba wai an ce ma kana da ciwo kaza ko kana da ciwo kaza. Zaka ga kusan kullum zaka dinga fama da wasu ciwuwuka ko wasu cututtuka. So da haka, kafin abin yayi tsamari, yana da kyau ka yi ƙoƙarin daƙile abin da zai zamto ma damuwa ko matsala. Idan kuma ya kasance yana taɓa lifeline ɗinka ko kuma yana dab da lifeline ɗinka, shi mai wannan triangle ɗin yake representing, shi ma yana representing good da ake ya like kamar a ce good luck kenan ko sunan tsohon shugaban ƙasar mu. Yana representing nasara, nasara na rayuwa, ko kuma a ce jin daɗi na rayuwa. Bugu da ƙari, idan yana jikin kuma fate line ɗinka ne fa, ko kuma ya fito daga jikin fate line ɗinka, yana representing zaka kasance mutumin da zai gaji wani abu da ke da alaƙa da arziki daga gidansu, ko kuma ka gaji arziki, ko kuma ka gaji dai wani abu da zai zamto ma nasaba ne ko hanya ne na samun arziki a tattare da kai. Idan muka ɗauki kuma jikin yatsunka, in sun fito a jikin yatsunka, idan aka ɗauki Jupiter ɗinka, kai muryanka fa na fitowa fa. So idan ya fito kuma daga jikin duniyoyin da ke tafin hannunka fa, misali a ɗauki Jupiter da misali, shine idan ya fito a Jupiter ɗinka, shine kamar a ce nan gurin, wannan yana magana cewa ka kasance very talented military man ko a ce military personnel. Yana maganan cewa za ka kasance mutum ne kai wanda kana da hikima da fasaha na abin da ya danganci aikin da ke da alaƙa da aikin soja, abin da yake nuni kenan. Ko kuma mutumin da zai iya kasancewa shahararre a fagen siyasa. Ayyuka guda biyun nan, ba abin da ya fi wa'innan in dai triangle ne a wannan gurin, ko ka faɗa siyasa ko ka faɗa aikin soja, ko kuma idan kana aikin ɗaya daga cikin biyun nan, zai wuya baka samu shahara a rayuwarka ta duniya ba. Haka zalika za ka kasance mutum mai discipline, mai self discipline sosai. Haka zalika za ka kasance mutum ne kai mai cimma nasarar rayuwa ko kuma mai samun nasarar rayuwa, musamman a wa'innan fage guda biyun nan. Idan kana da shi kuma a middle finger ɗinka, shine duniyar Saturn. Wannan yana representing zaka samu achievement a rayuwanka, musamman lokacin da kake da middle age, mafi tsakiyar shekarunka, mafi tsakiyar lokacin shekarunka, abin da yake representing kenan. Idan kuma kana da shi below the ring finger ɗinka, shine idan kana da shi a Apollo ko a ce duniyar Sun, wannan yana representing kana da learning capacity, ma'ana kana da kwanya mai kyau, ko kuma a ce kana da ƙarfin ƙwaƙwalwa mai kyau. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma yana maganan kana da wani hikima na musamman ko kuma wata ɓoyayyar basira ta musamman a tattare da rayuwarka, wanda idan ka gano wannan basirar taka ko kuma ka gano wannan hikimar naka, to tabbas ƙarshen kusan wahalanka ya zo. Idan kuma mai kana da shi a month of moon fa, shi month of moon yana representing zaka samu nasarar rayuwa. Haka zalika zaka samu luck na arziki a rayuwa. Haka zalika yana representing zaka kasance very intelligent na rayuwa, ko kuma a ce very intelligent a fagen rayuwa. Bugu da ƙari, yana maganar zaka kasance mutum mai management ɗin rayuwar shi ko kuma mai tafiyar da rayuwar shi bisa tsari, abin da yake representing kenan. Haka zalika and long last kuma yana representing mutumin da zai kasance ya ci nasarar rayuwa, ko kuma a ce ya ci galabar rayuwa ta abubuwan da ke da alaƙa ko kuma ta fagen da ke da alaƙa da kasuwanci, siye da sayarwa kenan. A nan bidiyon namu zai tsaya, saboda na ce ba zan dinga yawan bidiyon akai-akai ko kuma dinga yawan bidiyon yayi tsayi sosai ba, sakamakon da yawan ku ko kuma mutane daga cikin ku ba su cika son bidiyo yayi yawa ko yayi tsayi sosai ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.